Ina sai da kunu ya ce yana so na. Ban karɓi soyayya ce ba. Ita kuma mamata ta yi min faɗa, sai na bi hanya na yi hushin zuciya na hita gida. Da ya taho shiya nan wuri na, da na dawo sai na ɗauki bokiti ni wurin ɗiban ruwa, na aje bokitin, sai ni wurin ni tai wurin ɗiban ruwa, sai ya jayo ni ta ƙarhi ya kaɗa ni cikin haki ya taushe ni.
Daga baya ta ce min tana da ciki, na ce duk abin da za ki iyaka taƙamarki ki ce ciki ki haihu, in ki haihu ki ce nawa na, ni ce duk abin da ki ce ni yana ɗauka.
To yanzu ka ɗauki wannan yaro a matsayin a ɗanka?
Iyaka da a ƙaddara ta riga ta hau ni, kuma ni babu abin da zan iya kauce.
Faruku, kana da mata?
Ina da mata.
To ya kake ji yanzu da aka ce wannan al'amari kai kai?
Mai gida, na riga na faɗa ma ƙaddarori na kowa ba su wucewa.
Yanzu kana son a yi ma ɗiyarka haka?
Duk ƙaddarar ta samu ba wallahi ba ya wuce shi.
Baka ansa tambaya ba. Kana son a yi ma ɗiyarka haka?
To ai shi ne an samu ga tambaya.
Baka ansa ba. Eh ko a'a, kana son irin yadda ka yi ma ita wannan yarinya a yi ma ɗiyar da ka haifa da cikinka haka?
Na faɗa ma ƙaddara ta ba mai kauce mata.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
Bayan wata sanarwa da gudanar da bincike, hukumar Hisba ta jihar Kebbi ta yi nasarar gano uwar da ta yi jifa da jaririnta. Idan dai ba manta ba, a jiya ne hukumar Hisba ta sanar da tsintar jariri sabuwar haihuwa, wanda uwar shi ta yi jifa da shi a unguwar Nahuta da ke bayan kara cikin karamar hukumar mulkin Birnin Kebbi a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Yarinyar mai suna Asiya ta bayyana cewar ta yanke shawarar jefar da yaron ne ganin ta haife shi ba tare da aure ba.
Asiya Kabiru.
Menene ya faru da ke gaki a nan hukumar ofishin Hisba ta jihar Kebbi?
Kaddara ta ta faɗo bisa kaina.
Wace irin kaddara kuma?
Kaddara fyaɗe.
Eh?
Fyaɗe.
To, waye miki?
Dawa.
Wani ne mai suna Dawa?
In wurin 'yan yashi, Faruku Dawa.
To, ba mu labarin yadda abin ya faru.
Ranar nan dai mamata na yi min faɗa, tun dai ga ta fara yi min faɗa, muna ina sai da kunu ya ce yana so na. Ban karɓi soyayya ce ba. Da an kai ya dawo ya biyo hanya ya kama bibiya ta. Ni ce ni dai ban so ne. In ya bani waya in ce ba ansa. Sai ranar nan ya taho ƙofar gidanmu, ya yi dai tahowa yana tahowa, ni ce ya rabu da ni. Ranar nan da an kai min sadaki ya taho. Bayan sati guda da sadaki ya taho wurina, ita kuma mamata ta yi min faɗa, sai na bi hanya na yi hushin zuciya na hita gida. Da ni tahi sai shi kuma ya taho shiyan nan wurina. Da ya taho shiyan nan wurina sai ya abin ga sai na ni dawo, da ni dawo sai na ɗauki bokiti ni wurin ɗiban ruwa, na aje bokitin, sai ni wurin ni tai wurin ɗiban ruwa, sai ya jayo ni ta ƙarhi ya kaɗa ni cikin haki.
Lokacin da dare ne ko da rana?
Da daddare na.
To, muna jin ki.
Da daddare na abin ya faru.
To ke nemi taimakon wani daga cikin al'umma ko a miki agaji?
Wallahi dahe min baki yayi, ban iya kuwa.
To tun daga lokacin ya alaƙa ta kasance tsakaninku?
Da dai bayan ni kira, da ni tai dai ni biɗi number tai, wai ni kira ni ce ya taho, da ya taho sai na anshi number tai, ni to ni sa ni kira shi. Ni ce fa kaji kaji wani abin da ka samu wa. Ya ce ai bai garin nan, yana wurin farauta. Da ya dai sati guda bai dawo ba, ya dawo ya yi kwana 2 bai taho ba. Sai na abin ga sai ya dawo ya taho, ni ce mai wallahi kaji kaji, sai ya bani kuɗi.
Ya ce in tai a yi min allura. Ni tai ban isko mai kemis ɗin ba, mun ka koma kuma mun ka koma tare da shi.
To bayan kin dawo da wurin kemis kun koma tare da shi, ni mai kemis ɗin ya ce?
Ce in tai a yi min allura, ban tai, ni tai dai an ni tai kemis ban isko shi ba. Ni koma an ka yi min allura sai ya kawo min magani. Nisa na dai yi allurori.
Da ya kawo miki magani, ya kike amfani da maganin?
Na sa biyu cikin gabana, biyu ko ga harshe na.
Shi ya miki bayanin yadda zaki amfani da maganin?
Eh.
To. Kuma ya zama to duk da haka nan dai cikin bai faɗi ba.
Mm.
Eh?
Mm.
To. To mamaki ta san da kina da ciki?
Ba ta sani ba.
Baki sanar da ita ba?
Mm.
Gida guda kuke tare da ita?
Mm.
Kuma kuna zaune wuri guda?
Mm.
A'a. To shi wannan mutumi, daman kina soyayya da shi ne?
Mm. Ya dai ce yana so na, ni kuma ban ce ina so ne ba.
To ta yaya aka yi kika samu lambar waya tai?
Isko shi ne da abin ya samu, ni isko shi ni ce ya bani number tai. Ina son magana da shi.
Wato kenan tun daga lokacin dai sai kuka ɗan fara alaƙa, kina kira ne yana kiranki.
In ɗan na kira shi bai ɗaukar wayata tun daga lokacin da abin ya samu.
Na'am. Yakan baki kuɗi?
Ya bani farko 10,000 a tai a yi min allura.
Ta zubar da ciki?
Mm.
To. Sannan me kuma? Sannan wani lokaci ya baki kuɗi? Hmm?
Mun tai wurin mai kemis an ka tai allura.
Kenan lokacin da za ki haihu, ya haihuwar ta kasance?
Na je.
Mamaki ta sani?
A'a. Eh?
A ina kika haihu kenan?
Sabon garin Goro.
Sabon garin ina?
Goro. Can wurin 'yan uwa ne.
'Yan uwan wa? 'Yan uwanki na ko 'yan uwan shi?
'Yan uwa ne.
Shi Faruku Dawa ɗin?
Mm.
A can kika haihu, shi ya kai ki ko ke kin kai kanki?
Ni dai ni kai kaina.
Ya an kai kin ka san 'yan uwan shi ne?
A'a, wata yarinyar nan da ta taho gidanmu. Ita a tare da shi ya. Ita ta.
Ta sanadiyar ta kin ka san wancan gidan.
Eh.
To 'yan uwan nashi sun karɓe ki?
Mm.
Kuma sun san alaƙa ku ko?
Mm.
Sun sani.
Ita ɗaya gidan ta sani. To duk sun sani.
To bayan kin haihu, sai me ya kasance tsakaninki da jaririn da kika haifa?
Towa ni in ni kawo shi, da dai sun ka azo ni mashin tare da ita da ya da ni da yarinyar, sun ce ta aje ni nan bakin hilin sukuwa in tai gidan yata. Ban tai ba sai ni biyo hanya dan turin bakin shiyar mu na aje shi, ni tai in ɗauko tuwahi in sa mai ko zani, ko da ni tai ni gaza tashi ban taho ni ɗaukai ba, ko da ni koma an ɗaukai.
Da ki je baki tarar da ɗanki ba, wani mataki ke yi na cewa ɗanki ya ɓata ba kika sanar? Ki sanar ma iyayenki ko shugabannin anguwa kamar irin hakimi ko 'yan sanda ko na Hizba?
Kowa ban faɗa ma ba.
To wani mataki kin ka ɗauka na sanadiyar ɗanki ya ɓata?
Ban ɗauki matakin komi ba.
Ko dai ke tunanin kawai ki aje shi nan ki tafi ki?
Wallahi ban yi tunanin in aje shi ba. Na san in tai da shi gida ana yi min faɗa.
Dan shi na kin kai shawara ki aje shi cikin ciyawa?
A'a, ba dan shi na aje shi dai ni in tai in ɗauko zani in sa mai in kai shi wurin hakimi.
Sai ya zamanto kika tafi gida kuma kika ƙi dawowa.
Gaza tasowa ne shi nisa ina zuwa wallahi ni gaza tashi.
Me ya faru?
Ban da lahiya lokacin nan ko da ni tai kawo na sun ka kama ciwo. Ni gaza tashi. Shi na sa ban to ni ɗaukai ba. Ni to kuma ko da ni taho an ɗaukai.
Da aka yanzu aka tsinci kanki a ofishin Hizba?
Wana ya kawo ni.
Yayanki kenan?
Mm.
Ke gaya mishi abin da ke faruwa ne ko ya ji ana neman ana cigiya ne? Ya aka yi yayanki ya san da cewa wannan jariri kina da alaƙa da ɗan da aka tsinta?
Ya san akwai ciki. Ya dai ji labarin akwai ciki amma ban faɗa musu ba.
Sai yau da sahen ga da ana cewa an ga ana sanarwa, sai an ka gane ni an ka ce ina abin da ga jikina, kowa ya kama mamaki. Sai an ka Bala, ban san baba ne ba da ba Faruku Dawa. Faruku Dawa.
To amma ga shi ke bayyana mana cewar har ma an yi miki sadaki? Dawa?
Murtala.
Wani daban ba shi Dawa ba ne? To yanzu kenan akwai dangantaka tsakaninki da shi wannan Murtala ɗin?
Wani bi muna waya da shi, don ko jiya mun yi waya da shi.
Ya san abin da ka faruwa?
Ban sani ba in ba wani ya faɗa mai ba.
To ya kike tunanin idan ya ji labari?
Da ban sani ba.
Yanzu daga ƙarshe ga kinan hukumar Hisba. Yanzu wani irin taimako ne kike nema ko kuma ya alaƙa ki za ta kasance da wannan jariri a wannan lokaci?
Ina so Ina so ne a bani abina.
Kina so ne?
A bani abina.
Ba ki ɗanki?
To gashi kuma ke yi bayanin cewar ke fita gida ne tun farko da hushin zuciya, inda mahaifiyarki ke maki wani faɗa a cikin gida, lokacin nan ne kika fito waje. Eh? Menene kika yi?
Wallahi wai ban san abin da ni mata ba ta ka faɗa, ta kai min faɗa.
Faɗa me?
Wani bi har da korata ma ta kai cikin gida in kwana waje. Har da korata ta kai in kwana waje.
Wasu lokuta takan kore ki ita mahaifiyarki?
Mm.
To.
In kwana waje.
Ki kwana waje? To.
To ina mahaifinki?
Hmm?
Ina mahaifinki yake?
Yana unguwar nan ba.
Kin taɓa zuwa waje ne kika kai mai koke ko wani abin ga da ke faruwa tsakaninki da mahaifiyarki?
In na koma lokacin nan ta ɗauko ni, ina komawa tana maishe ni. Komawa ta biyu ta maishe ni nan gare ta.
Amma duk da haka nan kuma tana yi tana azabtar da ke?
Mm.
Tana bugun ki?
Mm, wallahi.
Eh?
Mm.
Da yake jawabi, sakataren hukumar Hisba ta jihar Kebbi, Mahmud Geza, ya ce an gano wadda ta yi jifa da jaririn da muka ba da sanarwar an jefar cikin kangon gida a unguwar Nahuta nan garin birnin Kebbi.
To alhamdulillahi, mun samu wannan report na wata yarinya ta haihu kuma da daddare ta kai yaro daji ta yassuwa. Wannan yaro ɗin inda ta yadda shi daji ne cikin haki, wanda ya kasance mutane suna wucewa suna jin kuka, har yaron ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, har ya shaƙe, har muryar shi ta canza. Har wasu masu wucewa suna cewa maciji ne ke kuka, maciji na kuka. Wanda ya kasance akwai wasu su kuma masu shaye-shaye, don inda ta yashe shi kusa ga wani kangon gida ne daji. Wannan su kuma nan wurin shaye-shayensu ne, ko da suka zo suna shaye-shaye sai sun ka ji wannan kuka ɗin. Ɗaya daga cikinsu sai ce shi wancan abin sai ya ta ya ga komi na, an ka ce kai maciji na haka kuwa, ya ce komi na na sai ya ta ya gani. Aka ce ɗaya daga cikinsu sai ya tattaka, ya tattaka sannu, ko da ya je, ko da ya diba sai ya ga ga zane shinhiɗe, ga yaro kwance bisa zane yana shure-shure yana kuka. Sai ya kira su ya ce musu to wannan fa jariri ne fa, ba abin da an kace ne ba. Daga nan suka garzaya sai suka je nan wannan ƙauye, ana ce ma ƙauyen ko Nahuta. Suka je suka faɗa ma wannan hakimi, aka zo, ko da aka zo aka ɗauki wannan jariri ɗin. Bayan an ɗauke shi aka kira 'yar sanda ce tamu Jummai Cigoro, ita aka kira ta cikin daren nan, ta je ta ɗauko wannan jariri ɗin kuma ta kai shi can police station. Bayan ta kai shi kuma aka yi mashi wanka, ta yi mishi wanka, ta kai shi asibiti, aka diba shi, aka sa mishi sutura da komi. Da safe ta kawo mana shi.
To mun zo da ta kawo mana shi nan, ba abin da muke yi da farko za mu ɗauki yaro mu kai asibiti. Bayan mun kai asibiti, sannan kuma mu je mu kai Ministry of Justice. Wa'annan muka kai su, akwai takardun da suka ba mu can Ministry of Justice. Alhamdulillahi, wa'annan na Ministry of Justice har taimakawa suna ma jariri. In muka je wani lokaci suna ba da 'yan kuɗi a sai ma yaro madara da fida da dai sauran wasu abubuwa kafin a zo a kawo asibiti. To mun kai asibiti, in mun kai asibiti sun ka diba, za mu haɗa takardun nan su kuma. Idan muka haɗa wayannan takardu ɗin, muna kai su can ofis ɗin mata, Ministry of Women Affairs. Kafin mu kai musu, muna ɗaukan hoto mu tura ma duniya da zanen da an ka gani. To bayan an ɗauki hoto an tura ga waya, duka duniya ana gani, kuma muna ba da adres namu na lambar wayoyinmu cewa wanda ya san wannan mai wannan zane, yana iya ya kawo report wajenmu domin a taya a bincika. To alhamdulillahi, ta haka aka samu wasu sun ka gani, aka gano uwat wannan jariri. Yanzu haka uwar ta an zo muna da ita, tana nan, kuma an ba ta jariri nata. Kuma ta tabbatar, mun yi tambayoyi, ta tabbatar jaririn nata ne. An zo da uwar yarinya, ita ma ta tabbatar jaririn ta na da yadda sun kai har ta haihu, har ta je ta yadda shi. Alhamdulillah.
Matakan da kuke ɗauka a nan maganar zai kare ko an kan kai magana gaban kotu domin kotu ta bi ma mai haƙƙi haƙƙinsa?
To yanzu matakan da muka ɗauka irin wannan, mu nan wajenmu duk irin waɗannan akwai abubuwan da muke sulhu, akwai abubuwan da ba mu sulhu. To irin waɗannan abubuwa Hizba ba ta sulhu. Idan muka bincika, akwai wanda sai mun kai CID office, akwai wasu daga nan direct sai mun kai kotu. Haka muke yi. Ba mu iyakanmu na nan ga mu yi tambayoyi mu ga in criminal ne mu kai CID office, in kuma civil ne sai mu kai kotu. Wayannan shi kenan, abu ya ta hannunmu.
Ita wadda ake zargi da wannan yaron ta faɗa muku inda ta same shi da kuma mahaifin yaron?
Eh, to ita wannan yarinya ta faɗa muna yadda an kai ta samu wannan yaro. Na farko ta faɗa mana gaskiya ita budurwa ce, kuma an biya sadakinta. Bayan an biya sadakinta, wani ne can daban ya ganta, da ya ganta ta je ɗiban ruwa da daddare, nan ne ya yi magana da ita, ta ƙi, ya kama ta yadda ta ce muna, ya kama ta da ƙarhi, ya kai ta bisa wani yashi, ya yi amfani da ita. Bayan ya amfani da ita kuma ita ta ce kowa bai amfani da ta ban da shi. Ta nan ne ta samu wannan juna biyu. Ta ce kuma ta kira shi ta faɗa mashi cewa to abin nan fa da sun ka yi, to ga abin da ya faru. Ta nuna cewa ai shi ma da kanshi ya bata kuɗi, ya ce ta je kemis inda za a bata magani don abin ya zube.
Haka ma mun ji ta bakin mahaifiyarta mai suna Halima Halliru, inda take cewa.
Yarinya ta ce min ina Asiya, sai na ce mata Asiya ba ta. Sai ta gidan wani, sai ta ce tana ina faɗa ni ga faɗa. Sai ta ce ai ni ruwa min asiri na an kai ka in sani. Na ce ai ba muka a ruwa min asiri. Sai ta ce yarinya na ta tudda ciki, ta haihu ta haihu.
To yanzu abin da ka so, lokacin da kika ga ta shigo kuma babu cikin, kuma alhali kin san cewa tana tare da ciki, baki tambaye ta ba?
Ban san tana da ciki.
Ai kin san farkon magana kin ce ana zargin cewa tana da ciki.
Yan uwana sai sun ka waɗa mata.
Amma zaman da ki baki ganin ko cikin ta tashi ko ba?
Ba ta kwana gidana.
Ina take kwana?
Abu ya faru ba ta kwana gida.
Ina take kwana?
Wani gida taka kwana.
Kin san da ke ba ta damar ta je can ta kwana? To kuma ya Ya ke bar
Ba shawara da ni. Sannan yanzu da ƴan uwana sun ka faɗa mini, sai na ce mata ta zan kwana gidana. Ni ɗaya nake. In tahiya ne sai dai in bar yaro. Babu haka min da za ta yi ta haka mini. Ina faɗa, ina faɗa, ina faɗa, ina cewa ɗa ka haihi ɗa, ɗa yana gudun ka. Ni duk waga matsala, wallahi ban san wai ta faru gare ni ba. Shekara ta 50 tun armin Buhari, mulkin Buhari na farko ne auren Buhari.
To amma me zaki ce kan zargin da take cewa hasali ma farko sanadiyyar ki ne wannan abun ya faru, na cewa ki mata faɗa ta hita ne abun ya faru?
Dan ta tai cikin gari. Dan abin da ya sa ta tai da daddare, kuma sannan ba ta sana'a, sai in ga tana kashe kuɗi. Sai na bincike ta.
Ba ta gwada mini kuɗi. Ko yanzu magana da ta yi da kuɗin da ta kawo aka ba ta, ba san inda taka ajiye su ba. Kuma sannan ba gidana an ka haihu ba. Sannan yanzu maganar da a bincika da ne waɗanda ne na ta yi ɗiban ruwa, sai na ji ana magana ana min kusa kusa ka a faɗa min. An aje yaro cikin shinkafa. Ni ban ma san kwata-kwata, ban ma sani ba. Kwata-kwata don bata kwanta ba. Ban ma san tana da ciki ba. Sai ƙaba ta ce min ƙaba jikinta ya yi ƙaba. To ni zan sani wallahi ni na
Amma matsayin ki na
Amma a
Dattijuwa, wanda kuma ta haihu ba ɗaya ba
dattijuwa, ya kamata a ce ke gano wata alama cewa kamar tana ɗauke da juna biyu.
Ban ganin alama don wanga ciki da ka sani, wallahi ni ko ni ya ban mamaki. Ko ni da kaina ya ban mamaki. Kuma ban aza iske ɗa kamar wanga ƙosashe ba. Ko ni ya ban mamaki. Da ni da ma an ka ce mini wallahi ban ko ɗauki wannan ba. Ko da an ka to an ka ɗauke ni har na aza shinkafa. Wallahi ƙoƙari bakin na da sahe daji zani in sa makara in samu haki. Wallahi ban ma san kwata-kwata ba ko akwai ciki ba. Babu kasala. Bisa kanta take tana yawonta. To yanzu da sahen ga, tun da sahe sai na ga ta tafi inda maƙwabcina. An ka rutse ta sannan na taka faɗin wanga bayani. Ita adda jariri. Amma ita ta ɗauka jariri amma bata shigo gidana da shi ba. Ban san wanda an kai ba ta tai ta kai daji. Wanda ban sani ba haka ko ubanta bai sani ba.
Idan muka koma baya kaɗan, dangane da irin yadda ta yi mana tsokaci cewar kikan kore ta wasu lokuta ma har ma da duka da dai wasu abubuwa da ba su kamata, menene gaskiya al'amari?
Ni abin da abba ya mini daɗi don wani bi ina gamon da ita gorabe da bayan an yi sadaki sai wani ya so ya kasa ta ya ɗauki kuɗi ya bata. Sai na ce mata ke san ni ban son a yi sadaki ki koma kina hulɗa da wani. Sai ta bar zuwa. Wani bi ban ma ko sani, wani bi in ma ta dawo ba ta komi ta to da shi, ba ni sanin ma abin da ta tahowa da shi. Ban ma sani. Bakinta in na tambaye ta sai ta ce min iska na gare ta. Sannan yanzu ni ban da komi na yi mata magani. Dan in ina da tun lokacin da ta ce min iska gare ta sai na in tai in kai ta. In abu lalura gare ni, miji garan ɗa huɗu garan ni ga ci da kaina. Sai na gunta gidana, na sai suwa, na ci abinci. Bakin shi. Kuma sannan ubanta bai kula da ni ya ce mini in yayi kaka ya ce ya ɗauko ko da mai biyu ya bani hina shinkafa. Ciki wata 7 na hito da ita. Ni an lalura ta, ni an makarantar ta, nisa ta makaranta an ka ce ana biɗar ubanta bai tai ba. Amma da an kai sadakin ga da bai yi ma yatta ba, yatta na fara aure. Yatta na fara aure. Yatta ita ta yi ma kanta gado, ita ta yi ma kanta komi. Sana'a kunu muka yi. Bai ɗauki ko sisi ya bata ba. Da yanzu da an kai ma wagga sadaki sai ya ɗauko 130,000 an ka bani. Sai an ka kama yawo da ni ban son saka hannu hannu. Sai ni ce ban son saka hannu hannu. Ina da hilaye da uwaye na sun ka bar mini sai dai in gunta in sai sai. Ina nan har na biya kuɗin gado, na biya kuɗin kujeri, man shanu, komi babu abin da ban yi ba.
Lokaci ne yake jira wasu wannan
Lokaci ɗaya na duk wanda ya tambaye sai in ce lokaci ya bai ba. Ni bakin shi shi na aje ban ma san tana da ciki ba.
Daga ƙarshe ga ki a ofishin Hisba, wani irin taimako ko gudunmawa kike fatan?
Ni taimako nika biɗa. Don ban san wanga ba, a taimaka min ɗaya nika so.
Wani iri? Wani irin taimako kike son?
Taimako ɗaya nika so wanda ya mata a san abin da za a yi mai. Ni wallahi ban sani ba. Kwata-kwata wallahi ban sani ba. Sannan cikin duhu an ka bani.
Tuni dai aka gabatar da bincike na ganin cewa an samu wanda ya yi cikin, kuma cikin hikima Faruku Dawa ne ake zargi, kamar yadda ta yi muna bayani.
Sunana Faruku Muhammad.
Wace anguwa kake zaune?
Sabon garin Gurgu.
To, menene gaskiya wannan al'amari naku?
To gaskiya al'amarin gani ƙaddarori sun riga sun ci kuma na bar ma Allah.
Abin da ya taho ga musulmi, babu abin da an nashi ya bar ma Allah. Abin da Allah ya jarabci bawa da shi sai ya samu.
Muna son ka ɗan mana takaitaccen bayani yadda al'amarin ya faru tun daga farko.
Yanzu menene dai alaƙar ka tsakaninka da ita wannan yarinya Asiya?
Gaskiya wannan yarinyar na biɗe ta tun fari. Da na biɗe ta ba mu jima sosai ba, yanzu maganar da aka yi ya kai shekara 2. A ranar ina gidansu muna hira, uwarta da kanta ta hito ta ce min wannan yarinya Allah in yi hankuri in hita batunta. Sun wa wani alƙawarinta. Ni kan da bakin nan, na hidda hannu na hidda ƙafata.
Amma tana
Ta yi, ta yi in taho daga bayan ma kira na ta yi ta ce min wanda ta kaso wanda aka son a bata ta aure ita ba ta so ne. Na ce to ni ke ga maganar da uwaye sun kai. Yanzu ni in koma gidanku da sunan na taho wajenki, uwarki ta ganin ban san abin da zan ce mata ba. Tun daga yadda mun kai ita kuma ni mata alƙawarin wallahi ni ban komowa. Kuma baki a taho ba na biɗi mace wallahi ya kai kashi uku uwayenta su taho su ce min wane yarinyar ka yi hankuri da ita. Dole in dangana in barta.
A barta kuma baka zuwa gidansu. To ya aka yi har wannan al'amari ya faru?
Daga baya kira na ma ta ɗora yi ta waya.
Sai ku haɗu.
Ya za a yi? Ni ce ni wallahi tun da ki ji na yanzu ga to tun da uwarki ta ce ba ta ba a lalura ga wani na zai shiga gaba.
Bari mu koma ma yadda al'amarin ya faru. Yarinya ta yi bayanin cewa kai Faruku, cewa lokacin nan, lokacin da al'amarin ya faru da daddare ne, sannan kuma ka ja ta da ƙarfi. Ya abin shike?
Ni wannan ƙazafi na ta yi gaskiya. Bayan ma abin da ma an muharin maganar mu daga baya akwai wani lokaci da dattijo na bai da lahiya. Ta har gidanmu bincika ta an ka ce mata bani nan. Ta samu number waya ta ta kira ni. Ta taho gidanmu bata cin min ba, na ce lallai ba ki cin min don ina asibiti. Lahiya? Na ce dattijo na bai da lahiya. Can nika yini can nika kwana. Ta ce to ita fa duk yadda za a yi wa auren ta sai na aure ta. Na ce to ban ga yadda za a yi ba in aure ki. Ta ce ba dai mace ta ba, na ce mace ta. To in sa mata ido, na ce to shi kenan.
To, amma yanzu abin da take zargin cewa kai ba ma saurayinta ba ku da wata alaƙa, ka ce kana son ta, ta ce ba ta son ka. Shine kuma abin gangan ya faru. An turo ta daga gida ta fito za ta je ɗiban ruwa kuma wannan ta gane ta har ya zan kai mata fyaɗe. Haka take zargi yanzu. Menene gaskiya a wurin?
Wallahi ni wannan ƙarya na. Ni iyaka bakin haka da mun kai zama ta ce min sai na aure ta, na ce duk daga baya ta ce min tana da ciki, na ce duk abin da za ki iyaka taƙamarki ki ce ciki ki haihu, in ki haihu ki ce nawa na, na ce duk abin da ki ce ni ina ɗauka.
To yanzu ka ɗauki wannan yaro a matsayin ɗanka?
Iyaka da a ƙaddara ta riga ta hau ni, kuma ni babu abin da zan iya kauce mata.
Ka yadda kenan cewa yaronka ne?
Ni wallahi tun ga lokacin nan abin da na faɗa mata kenan. Ce duk abin da kice iyaka ki ce ki haihu ni ne miki ciki, ni ce iyaka abin suna abin da Allah hore min shi zan yi. Magana aure ban da abin auren ki wallahi duk abin da ya kamata a wa yaro abin da Allah abin da bai ƙarfi na ba wanda Allah hore min ina miki.
A cikin jawabanta ta ce ta je a Sabon Garin Guru inda 'yan uwanka ta haihu. Ko kana da masaniyar zuwan ta can?
Inda 'yan uwana?
Eh.
Can Sabon Garin Guru.
Tabbas ta tafi Sabon Garin Guru.
A can ta haihu.
Haka an ka ce min.
Don kai baka sani ba?
Ni haka an ka ce min ta haihu, da na taho an ka ce min tana nan cikin gida. Don haka wata ta haihu a samu abincin da an ka bata. Na ce to mina na daidai a bata, an ka ce a tai a samu shayi. Ko da na samu shayi, in tai in samu shayi in dawo. Tsohuwan nan ta yi mata kunu mai zafi ta bata. A ranar ta sha ta ce gida ta yi. Ta hayo mashin ta yo gida, dan an ka faɗa min ta yo gida, na hayo mashin na taho gidansu wallahi ban cin mata ba. Duk inda nika sa ran in gane ta na tai ban gane ta ba.
Kuma baka kire ta ta waya ba?
Ba ta da waya.
To ya kuke magana?
Ba ta da waya.
Ya kuke magana?
Bayan ka ce ta kira ka ko kuma kun yi magana
lokuta daban-daban. Daga baya ba ta da waya, da tana da waya, daga baya ba ta da waya. Amma duk lambar da ta samu tana iya kira na.
A matsayinka na baligi mai hankali, da wannan abubuwa na faruwa tsakaninka da ita, wace hukuma ka sanar ko mai anguwa ko wani dagaci daga cikin makusanta waɗanda ya kamata a ce sun sanar sun shigo cikin wannan al'amarin? Bai kamata a ce ka bar shi tsakaninka da ita ba duba da ƙananan shekarun da ke gare ta.
Wallahi mai gida, Wallahi mai gida, ni kowa ban faɗa ma don saboda daga lokacin nan gaskiya hankali na ba kwance shike ba.
To amma tana zargin cewa kai ka san da wannan cikin, na cewa ka wani ƙoƙarin ma har sau biyu kuna ƙoƙarin ba ta magani don ta zubar da cikin.
Ni ban san da wagga ba.
Har da cewa ta ka ba ta kuɗi har ₦10,000 don ta je a yi mata allura.
Niya?
Eh.
Lallai ni ta faɗa min ba ta da lahiya. Don Allah in taimaka mata da kuɗi ta sai magani, in ta sai magani kuma ta ci abinci, yunwa ta kaji. Na ce to ke wanda a gidansu ka cewa ba ta da kuɗi ba, ba ta da abinci, wa ka cishe ki? Ina uwayenki? Ta ce to ka san halin da ake ciki. Kuma ga yaran ga abincin dare ma ya yi wani lokaci ko isa bai bale a ce da safe a samu. Kuma wallahi ta ce ta yi maganan magani abin da mai kemis na ce mata kusan 9,000. Ce mata to ga sunan 10,000, ki tai ki sai magani ₦1,000 ki ci abinci.
A Faruku, kana da mata?
Ina da mata.
To ya kake ji yanzu da aka ce wannan al'amari kai ka yi?
Mai gida, na riga na faɗa ma ƙaddarori na kowa ba su wucewa.
Yanzu kana son a yi ma ɗiyarka haka?
Duk ƙaddarar ta samu ba wallahi ba ya wuce shi.
Baka ansa tambaya ba. Kana son a yi ma ɗiyarka haka?
To ai shi ne an samu ga tambaya.
Baka ansa ba. Eh ko a'a, kana son irin yadda ka yi ma ita wannan yarinya, a yi ma ɗiyar da ka haifa da cikinka haka?
Na faɗa ma ƙaddara ta ba mai kauce mata.
To kawo yanzu da ake ta sato kasa kaɗi, ka yi nadaman wannan abu da ya faru?
Tabbas ni tun ran da aka faɗa mini nadama lalurar nan, tun lokacin na ji wagga lalura.
To yanzu ga ka a ofishin Hisba. Wane fata kake gare ka ga hukumar Hisba kake kira kuma kake nema a gurinsu?
Yanzu ni ina buƙatar duk abin da ya kamata na adalci a yi min shi tsakanina da ita. Kuma duk abin da ya rataya wanda an ka ce shi na saman kaina, ni na ɗau ƙaddarar da zan yi abin da an ka ce.
Wannan nasarar ta samu ne sanadiyar haɗin kan da mutanen unguwar suka bayar domin gano masu laifi. Shi ma dai daraktan shari'a Abubakar Sale Bubuce ya ƙara kira ga jama'a da su ci gaba da sa ido ga ɓata gari da kuma ba da goyon baya ganin an samu nasarar magance harkokin ɓata gari a faɗin jihar Kebbi.
Al'amura na shari'a kusan guda biyar waɗanda wato Allah mai girma da buwaya ya nuna shugabanni su yi ƙoƙari su kare ainihin zuri'an al'umma, musamman duk wanda za a samu a yi ƙoƙari a same shi ta hanyar uwa da ubansa. Kuma hukuma tana nan tana ta ƙoƙari akan haka, ta haɗa ta shirya waɗannan hukumomi wanda idan an samu zuriya ta lalace to al'umma za su lalace. Samun ɗa tsakanin uwa da uba shi zai sa ainihin yaro ya yi bugun gaba, uwaye ne su yi bugun gaba da cewa ainihin an samu al'umma ta gari. Wanda yake yanzu tarbiyya ta riga ta lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo kuke kuma sai an tambaye ku dangane da abin da ainihin aka sanya muku kiwo. Aka ce al-imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne. Wa huwa mas'ulun an ra'iyya, sai an tambaye shi dangane da abin da aka ba shi ainihin kiwo. Akan haka hukuma ta kawo waɗanga wannan ministry mai albarka ta Religious Affairs don kula da ainihin ɓannatoci da kuma aza mutane ga abin da yake ainihin na gyara ne. Aka shirya da aka samu hukuma ta Hisba wadda za ta zagaya waje da cikin gari da ƙauyuka don ta magance irin waɗanga abubuwa. Samun yaro ba uba, uwa ɗaya ce a rayuwarka, kowa bai son a ce ainihin uwa ɗaya gare shi bai da uba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Aishat Haruna Galadima, IMS TV daga jihar Kebbi a Najeriya.